Ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa akwai kyakkyawar dama tsakanin Amurka da Iran domin sake farfaɗo da yarjejeniyar ɓangaren makamashin nukiliya a tsakaninsu, bisa yadda ɓangarori guda biyun suke nuna sassauci a wannan tattaunawa da ake kan yi da kuma ake kan shiryawa a mataki na gaba. Wannan yana zuwa ne bayan wani lokaci da ita kanta Amurkan take shirin laftawa ƙasar Iran ɗin takunkumai domin ƙuntata mata daga ɓangaren haɓaka makamashin nukiliyarta da kuma jawo takaddama akan wannan hadafi. Sai dai Hakan Fidan ya gargaɗi cewa duk wani gagarumin al'amari da za a yi ya tsaya a ɓangaren makamin nukiliya. Idan har al'amarin ya shafi ɓangaren makamai masu linzami na Iran, to gaskiyar magana tattaunawan ka iya shafar gagarumin batu na ma ɓangaren nukiliyan ya iya watsewa ga baki ɗaya, kuma hakan yana iya haifar da sabuwar takaddama a yankin Gabas Tsakiya. Ya ƙara da cewa duk da abubuwan nan da ake shirin tattaunawa bisa ɓangare na doka ta ɓangaren tsarin nukiliyar Iran, to in har aka taɓo batun wannan makamai masu linzamin, hakan zai iya kawo tasgaro ga wannan tattaunawa. Turkiya tana ganin akwai damar cimma yarjejeniya akan batun nukiliya tsakanin Amurka da Iran, amma saka batun makamai masu linzami na Iran masu dogon zango, hakan zai iya jawo rikici kuma zai iya jefa yankin cikin haɗari ƙwarai da gaske. Wannan gagarumin al'amari ne wanda ya kamata Amurkan ta kiyaye kawo wannan al'amari a ciki, a tsaya iya batun nukiliya, in ji Hakan Fidan. Wannan gargaɗi da ƙasar Turkiyya ta yi yana nuna yadda batun makaman Iran masu linzami ke matuƙar ɗaukan hankali kuma yana ƙoƙarin jefa haɗari a ɓangaren Gabas Tsakiya idan har Amurkan ta dage akan wannan ɓangare. Duk da cewa tattaunawa akan nukiliyan Iran tana iya zama hanya mai sassauci ta ɓangaren wannan rikici, amma ƙara batun makamai masu linzami na Iran, to gaskiyar magana ya bayyana ƙarara zai iya jawo wani sabon hargitsi tsakanin Iran da Amurka. Mafi a'ala shine Amurka ta yi haƙuri ta ajiye wannan batun makamai masu linzami na Iran. Domin duk wani ɓangare da za a kawo domin tirsasa ma Iran akan maganan wannan makamai masu linzamin, to hakan zai iya kawo cikas a maganan tattaunawa. Don haka Turkiya take baiwa ƙasar Amurka shawara akan ta dakata da wannan batu, a tsaya iya batun nukiliyan Iran ɗin. To yan waya kuke ganin waɗannan al'amura da kuma shawarwari da Turkiya ta baiwa ɓangaren Amurka? Shin ko Amurkan za ta yarda da wannan shawara ta haƙura da kayan farmaki masu linzami kamar yadda ƙasar mamaya ta dage wa Iran ɗin akan lallai sai Amurkan ta tirsasa wa Iran ta lalata waɗannan kayan farmaki masu linzami da kuma daina haɗa su? Shin kuna ganin wani shawara Amurkan za ta ɗauka? Ƙasar mamaya dai ta tabbatar wa Amurka da cewa waɗannan kayan farmaki masu linzami na Iran suke barazana ga wanzuwarta, yayin da ita Amurkan take jan kafa, a yayin da ita ƙasar mamaya take mata nuni akan ta ɗauki gagarumin mataki akai, kuma idan ba ta ɗauki mataki akan wannan makamai masu linzami na Iran ɗin ba, ita ƙasar mamayan za ta kai farmaki da kanta ba tare da sahalewan Amurkan ba, ma'ana za ta ja Amurka a cikin wannan takaddama ko ta so ko bata so ba. To yanzu ga kuma bayani da kuma shawarwari da ɓangaren ƙasar Turkiyya suka baiwa ita kanta Amurka. To yanzu Amurka wani shawara za ta ɗauka a ciki? Idan har Amurkan ta ɗauki shawaran Turkiyya ta daina batu akan kayan farmaki masu linzami na Iran, to ita ƙasar mamaya za ta kai farmaki akan Iran, kuma wannan ta kai farmaki akan Iran, wannan babu makawa Iran sai ta farmaki base base na Amurka a wannan yanki. Kun ga ta ja Amurka a cikin wannan takaddama kenan. Idan kuma har Amurkan ta ɗauki shawara ta ɓangaren ita kanta ƙasar mamayan, to za ta ci gaba da matsawa Iran ne akan wannan kayan farmaki masu linzamin, wanda kuma zai jawo a daina batun tattaunawar nukiliya, shi ma dai takaddaman ne. To yanzu Amurka ina za ta yi? Idan har ta bi ta ƙasar mamaya, to farmaki ne. Idan har ta bi ta ɓangaren ƙasar Turkiya, to shi ma dai farmaki ne. To wanne fi ma Amurkan sauƙi a ciki kenan? Ku fara mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global.